هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 23 na watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mana albarka a wannan yammaci namu ya kuma karɓa mana ibadojinmu. Alhamdulillahi, muna masu ci gaba da karatu insha Allah. Muna cikin surar Tahrim. A yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 3. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu abinda muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني
العليم الخبير. Na'am, yan uwa, yau ayar mu ta farko tana mana bayani ne game da matsayin sirri. Sirri a rayuwa wato sutura ce, sutura ta mutuncin mutum, wato shine sirrinsa. Kamar mutum da zai sa tufafi ya rufe al'aurarsa, to sirri a rayuwar mutum shine rufe al'aura ta rayuwar shi. Sirri abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam gaba ɗaya. Sirri yana da matuƙar muhimmanci musamman ga waɗanda suke shugabanni, kuma sannan kare sirri na mutum wajibi ne. Haramun ne mutum ya ce maka ga wata magana tasa, amma sirri ne kai ya zaɓe ka ya gaya maka, to haramun ne ka bayyana wannan sirri ga kowane ne. Sirri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi komi muhimmanci na karewa a duk sirrin wani mutum a duniya gaba ɗaya. Duk wani shugaba yana da sirri, yana da kuma abokan sirri. Duk ƙasashe da kai gani na duniya suna da sirri, wanda kuma suna ɗaukan mataki mai tsanani ga duk wanda ya nemi ya bayyana sirrinsu, domin sirrinsu shine tsaronsu, shine zaman lafiyansu. Isa dole al'ummar da ba ta da sirri to tsirara take. Al'ummar da take da sirri ita ce mai sutura. Wannan aya Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya saukar da ita ne akan fito da wani sirri na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ɗaya daga cikin matansa, ita ce na Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin na Hafsa radiyallahu anha, sai yake ba ta labari, ya ce da babanta da baban Aisha Allah ya nuna masa za su yi khalifanci a bayansa.
Amma karki gaya ma kowa. Ita kuma daman Aisha ƙawarta ce, aminiyarta ce. Kun san idan namiji yana da mata da yawa, to sai an samu waɗansu guda biyu kansu ya haɗe fiye da sauran. Da yawa masu magana suna cewa idan namiji na da mace ɗaya, to ita ce abokiyarsa wata rana ana ɗasawa, ita ce abokiyar rigimarsa kuma wata rana. Idan namiji na da mata guda biyu, to biyu za su haɗa kansu, ko da mijin da mace ɗaya, ko matan guda biyu su haɗe kansu su ware mai gidan a gefe ɗaya, sai zamanto bakinsu ɗaya. In ya zo da al'amari yanda a nan ya ji aka ba shi haɗin kai ko aka saba mishi, a can ma haka za a saba mishi. Wannan ya nuna kenan matan su biyu kansu a haɗe yake. Idan matan su biyu kansu ba a haɗe yake ba, ɗaya za ta nemi haɗa kanta da mai gidan, ɗaya ta zama ware. Idan mata sun kai guda uku, to tabbas za ka samu guda biyu sun haɗe kansu kamar Hassana da Husaina, ita kuma ɗayar an ware ta gefe ɗaya. Ita kuma sai ta nemi haɗin kai da mai gidan, an ta samu an zama biyu biyu, in ba ta samu ba an zama 2-1-1. Haka dai masu magana suke faɗa. Ya nuna haka a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzala su muna da mata guda tara, da Hafsa da Aisha tasu ta zo ɗaya. Saboda ita Aisha ita kaɗai ce manzo Allah ya aura budurwa. Ita kuma Hafsa ta yi aure kafin Annabi sun sama ya aure ta, saboda haka ita ma ƙarama ce. To sai kansu ya zo ɗaya. Kuma galibi matar da ta yi aure ana ganin ta fi hankali da nutsuwa akan wadda ba ta yi aure ba. Auren budurwa da auren bazawara yana da bambanci. Idan mutum yana son raha da wasanni, sai auri budurwa. Idan mutum yana son nutsuwa da tattali da tsare gida, ya auri bazawara. Jabir bin Abdullahi bin Haram, lokacin da babansa ya rasu, bai da aure, yana da 'yan mata ƙanninsa duk mata ne. To sai Allah hore masa ya aure, sai doshi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. Annabi ya ce budurwa ko bazawara? Ya ce amma yaƙin Allah, bazawara na aura. Ya baka auri budurwa? Ya ce gidanmu a cikin ke ɗayan mata, in na auro budurwa to dole taron ɗanyen kai ne. Manzo Allah ya ce masa haka ne. To saboda haka a cikin waɗannan guda biyu, da Aisha da Hafsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi ya gaya ma Hafsa cewa da baban Aisha da babanta za su yi kalifanci a bayansa, amma karke gaya ma kowa. Ita kuma sai ta ga tunda akwai baban Aisha a ciki, don ta gaya mata za ta ƙara danƙon zumunci tsakaninta da ita ne. Ana ganewa ko? To wannan ashe sirri na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba babba. Wannan abu Allah subhanahu wataala bai ji daɗin abin da Hafsa ta yi ba. To shine Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya mai zafi kuma mai rarrashi daga ƙarshe. Ta zo da zafi akan nuna ma al'umma Bayyana sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin al'amari ba ne. Kun tuna a baya mun karanta labarin Hatib ibn Abi Balta'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam za shi yaƙin Makka, sai ya sakaya, bai ambaci sunan Makka ba, amma wasu daga cikin sahabbai sun san Makka ne. Hatib ya rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Makka domin ya samu shiga da kariyar iyalinsa a Makka, tun da shi ba ɗan Makka ba ne. Kun ga wannan Allah ya tona wannan asiri, aka je aka taro matar da aka ba wasiƙa, aka karɓo wasiƙa. Manzo Allah sama ya tambayi Hatib ya kare kansa. Har sai na Umar yana cewa wannan munafiki ne, a ba shi dama ya fille masa kai. Da ya kare kansa, manzo Allah ya karɓi uzurinsa. To kun ga irin matakin da aka ɗauka, Allah da kansa ya ɗauka a wajen an rubuta wasiƙa za a bayyana sirri ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kun ga wannan ma Allah ne da kansa ya ɗauki wannan mataki da matarsa ta bayyana sirrinsa ga ɗaya matar tasa. Lokacin da mijin Hafsa ya rasu, tana zawarci, babanta Sayyidina Umar ya samu Sayyidina Abubakar. Da Hafsa ta shiga cikin takaba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Uthman akan cewa yana da niyyar idan Hafsa ta gama idda zai aure ta. Hafsa tana gama idda kuwa sai babanta ya kama nema mata miji. Ya samu Abubakar Siddiq ya ce Hafsa ta gama idda, ko kana da sha'awan za ka aure ta? Sai ce a'a, kai kai kai. Ana ganewa? Me yasa ya ce kai kai kai? Saboda manzo Allah ba shi wancan labarin, amma bai ce masa kai albishirinka. Kun ga albishir zai bayar ko? Amma bai bayar ba. Bai ce kai albishirinka wanda ya fi ni zai aure ta, bai faɗa ba, bai wannan zumuɗin ba. Sai ya kyamaci ma abin da ya faɗa, ya ce kai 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 kai. Sai na Umar ya ji haushi da ya gaya masa haka, wato ita su kamar ta zama abin kyama kenan go? Kuna fahimta? Ka zo ka sai da mutum ga ya tawo kana suka ce kai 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 kai, wa zai ji daɗi? Ba wanda zai ji daɗi. To don kada sai na Umar sake masa tayi ma, sai masa wannan kalmar da ma zai ji ɓacin rai, abin ya ɓata masa rai. Ya je samu sai na Uthman radiyallahu anhu, shi ma ya masa wannan bayani. Hafsa fa ta gama idda, ko kana da sha'awan ƙara iyali ka aure ta? Sai ce a'a. Daga nan sai shiru. Daga nan shine sai manzon Allah sallallahu alaihi sai furta bayanin. Idan samu sai na Abubakar ya ce to Allah ya bata wanda ya fika. A nan ne yake gaya masa, ya ce to ai sanin hakan ya sa ban yi magana. Sannan sai na Umar hankalin sai kwanta. To kun ga bai fito da sirrin ya bayyana ba. Saboda haka ba a bayyana sirrin shugaba, ba a bayyana sirrin duk wanda ya ce maka wannan magana tsakanin da kai sirri ne. Kowane mutum yana da abokin sirri. Kana da aboki na hira, amma ba a kowane aboki ne na sirri ba. Akwai abokin hira, akwai abokin sirri. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah shi ne abokin sirrin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa ya san cewa idan maganar sirri ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi son ya yi sirri da Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Ɗan uwa masu girma, sirri a rayuwa abun yi ne.
Na ɗaya shi akwai sirri na magana tsakaninka da mutum ɗaya ko da mutane da yawa, a yi maganan sirri. To idan mutum ya magana da kai ce ga wata magana, amma ka ajiye ta sirri ne tsakanina da kai, to haramun ne ka gaya ma wani. Ba irin yadda muke a yau ba. Ko Malam Habibu ya ce min ga wata magana sirri ne, kar ka gaya ma ko wannan sirri ne. Ni kuma zan duba kusanci da Malam Yusuf ce to ka ji wata magana amma fa sirri ne, ya ce kadan gaya ma kowa, to kai ma kar ka gaya ma kowa. A nan akwai sirri? An riƙe sirri? Ba riƙe sirri ba. Idan mutum ya ce maka ga wata magana tasa, kai ya gaya maka amma sirri ne, to kar ka duba wani amininka ka ce masa ga sirrin wane, amma kar ka gaya ma kowa. Idan ka faɗi wannan magana ka tona sirrinsa kuma ka saba ma Allah. Idan ka san ba za ka riƙe ba, to tun farko ma kada ka yadda. Duk mutumin da ya dube ka ya gaya maka sirrinsa, to ba ƙaramin mutuncinka yake gani ba, ba ƙaramin kame kanka yake gani ba. Don sai ka zauna da abokai 10, amma bai wuce guda ɗaya ko biyu za su san sirrinka ba. Ya kamata mu san matsayin sirri. Ana yin sirri a sha'anin yaƙi, kamar da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sirri game da yaƙin Makka, wanda Hatib ya bayyana ya zame mishi matsala. Akwai sirri da ake a mitin, ko masallaci ne, ko makaranta, ko wata unguwa, a zaɓi waɗansu mutane a ce ku ne 'yan kwamiti. To fa ku sani fa cewa duk abin da aka tattauna a tsakanin ku da aka zaɓa aka ce 'yan kwamitin nan sirri ne fa, ba yadda ka yi maganan da wani wanda ba ɗan cikin ku ba. Idan kai haka ka tona sirri kuma ka ci amana. Sai abin da kwamitin suka zartar suka ce a gaya ma sauran jama'a. Amma muddin ba a ce a gaya sauran jama'a ba, to kar ka je gaya matarka, ai abin da saban dawowa mun yi mitin a masallaci ne, kinji kinji abin da muka tattauna, ka ci amana. Ko wani abokinka yana jiranka a waje, kuna fitowa kuma ka gaya masa sirrin abin da kuka yi, alhalin zaɓenka aka yi, aka ware ka daga cikin jama'ar masallaci, aka tattara ku, aka zaɓe ku, ku 12 ko ku 9 ko ku 7 misali, a cikin duk jama'ar masallacin gaba ɗaya aka ce ku ne 'yan kwamitin kaza, ko ake mitin da ku, wannan abu sirri ne. An ba abin da aka yadda a wannan taron a bayyana ba, idan kun bayyana shi a waje kun ci amana, kun tona sirri wanda yake haramun ne ku tona shi. Na biyu, akwai sirri na mutunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk namijin da ya sadu da matar shi kuma ya zo ke gama abokansa irin yadda take, irin yadda ya same ta, irin yadda take ji a wajen kwanciya da yadda take yi, Allah Maɗaukaki ya tsine mar. Duk matar da ta sadu da mijinta ta fito take gama ƙawayenta ga yadda yake, ga irin ƙoƙarinsa, ga irin dagewarsa, ga yanayinsa, ga yanayin sha'awarsa, ta gaya ma ƙawayenta, to Allah ya tsine mata. Saboda haka wannan sirri ne na aure, sirri ne na kare mutunci. A yau jama'a akwai mata Da suke mu'amala da magunguna, aka samu wata dattijuwa tana yawo da jaka gida-gida tana tallan maganin mata. Akwai matan da suke kwastomominta, tana zuwa tana sayar musu. Kowace ta saya za ta gwada tsakaninta da mijinta. Idan ta yi amfani da shi, irin yadda mijinta zai sha'awan kwanciya da ita, da irin dage wanda ya don kwanciya da ita, da irin maganganun da ya dinka yi na santi a wannan kwanciyar, to mai maganin fa za ta dawo. Kin gwada? Ya kika ji shi? Kun san ana ko ba ku sani ba? Ba ku sani ba ko? Ilimin ku kaɗan ne game da matan suna yi. Saboda haka matakka za ta kwashi labari ta ba ma dillaliya mai sai da wannan maganin, ta ce ka a yi wannan maganin sai kin ƙara mun irinsa, ga yanayinsa, ga irin dagewarsa, ga irin alƙawuran ma da yawan. Wata ma za a bata a ce to in kina da wani abin da ke suka tambaye shi, ki bari sai kin gama haɗuwa da maganin tukuna. Kuna cikin kwanciya sai ki ce kaza nake so, sai ya baki abin da ya fi wannan ma. To wannan kuma mai maganin an ta tafi wani gidan da kai ba za ba da misali ba, ai ba zan baki labari wance da ta saya, ha labarin ta bani game da mijinta, wai ba ku san ana haka ba? Saboda haka sai a ba da labarin ka kaka a tsakanin mata. Ka fito unguwa kana tafiya ana kallon ka ga gago can, ga goga. Mataka ta kwashi sirri ta ba ma dillaliya, dillaliya kuma ta yada ka a gari. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haramun ne a musulunci. Mata kusan wannan, mata kusan wannan ba karamar illa bace. Allah ya kiyaye. Na uku shine sirri na aibu. Haramun ne ka bayyana aibun da ka gani a jikin mutum, ko mamaci ne ana masa wanka ka ga wani ba tare da shi, ko aka amince da ku, aka zaɓe ku bisa amana, aka ce ku wanke shi. Kisa wankan gawa amana ne. Da ba a barin kowa ya wankan gawa sai an zaɓa a cikin 'yan uwa, a cikin dangin ma sai an zaɓa. Amma yanzu gudun wankan gawa muke yi. Ka fi son ka ɗebo su bare can su ga sirrin ɗan uwanka da ya rasu. Ba ka koyon yadda ake wankan gawa, ba kwa sha'awan ku wanke ɗan uwanku da ya rasu. Da mace ita za ta wanke mijinta, namiji sai da wanke matar shi, saboda su sun san sirrin junansu. Amma yau ta fi son a kawo mutane su maka an wanke ɗan uwanka, ka kawo wani abu ka ba su, don kai baka son ganin gawa, don kai kana tsoron gawa. To yana da hadari idan baka danka shi a hannun masu amana ba, sai sun wanke shi irin yadda bakinsa ya buɗe, da yawun da ya dinga fita, da yadda ya cije baki, da yadda ya kandare da sauransu, sai ka ji ana faɗa a waje da abin da fitar na ba haya sanda ake zari rai ko na fitsari. Duk saboda irin waɗannan abubuwa shine ba a son kowa ya gani, shi wanda aka amince da shi yana da sirri. Amma yau ana gudun a tsaya wa ɗan uwa a kare mutuncinsa. Idan ma ba za ku yi da kanku ba, duk wanda za ku danka magawa na ɗan uwanku ko cikin iyalanku a wanke, To lallai ne ku samu waɗanda kuke ganin suna da amana. ‘Yan uwa masu girma, lallai ne sirri, ko likita ne yana treating wani mara lafiya, abin da ya gani a jikinsa na wata nakasa ko wata tawaya, haramun ne ya bayyana ma wani. Ya kamata mu kwana da sanin wannan. Ko wani mai aski yana da kora, yana da sanku, yana da wane ne a kansa, kullum baya son a kansa, ya rufe kansa da hula, to ai sirri yake so ya ɓoye yayi ko? To kuma kai dai ka ga sirrinsa saboda sana'a ka ce za ka masa aski, ba daidai ba ne kuma ka fito ka faɗi sirrinsa. Ko mai kitso, a matsayin ki na mai mata kitso, tana da ƙulu a ka, ba fita zai kina gaya mata ba kuma ashe wanci ga yadda take. Haramun ne ka bayyana sirri na jikin halittar mutum. Na huɗu, wato sirri na rufe asiri ga mutumin da yake yana saba ma Allah. Duk wanda zai saba ma Allah, inda yana da imani, to ba zai saba ma Allah bainar jama'a ba. Ɓuya zai yi, giya zai sha, mace zai nema, Allah tsare mu, luwaɗi zai yi, Allah ya kare mu, ɓuya zai yi. Ba daidai ba ne ka laɓe da kyamara ka ɗauka ka tura ma duniya. Yau sha'anin kyamara ɗin nan sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka za ga kullum ana tona sirrin mutane. Ga wani can ya shiga wani kango da wuta mace, ga wancan kuma shaidani ya makale ya ɗauko yana haskawa, kuma abin takaicin zai saki ne duniya gaba ɗaya ta gani. Yadda ka tona sirrin wani, kai ma ka Allah zai tona sirrinka. Yadda ka yada barna, to haka Allah zai la'ance ka. Domin duk mutumin da zai ɗauki abin da ake na sabon Allah a ɓoye, ba a bainar jama'a ka zo ake yi ba, a ɓoye ana saba ma Allah. Duk wanda yake saba ma Allah a ɓoye, ba fata yake ɗore yana yi ba, ba so yake mutuncin sai zube ba. Ka duba dokokin da shari'a ta sanya domin kada a ga sirrin musulmi. Ka duba dokokin da shari'a ta sanya don kada a ga sirrin musulmi a inda yake ba daidai ba, a zubar masa da mutunci. Wata rana a cikin wata kisa aka ce sai na Umar yana ran gadi, aka ba shi labarin akwai wani gida da ake caca. To sai sun kulle gidan tukunna, sai su shiga ciki sai su yi caca, suna son a gansu kenan. An ce dai shi tsalle haura katanga sai fada ciki, ya ce na kama ku. Me suka ce? Kai ma mun kama ka. To shi ya kama su, su kuma me sun kama shi. Saboda waye ce masa ya hauro katanga? An suna so ya gani za su shiga cikin katanga, za su kulle ƙofa. Kuna ka suka ce masa ai Allah ya ce in ka zo gida sai ka yi sallama, kuma sai an baka izini an buɗe ma ƙofa sannan ka shigo. To kai duk baka yi ko ɗaya ba, baka yi sallama ba, ba baka izini ba, kuma ka diro. Wa ya kamata ya ba da haƙuri? Shi ba da haƙuri, ya ce da Allah ku yi haƙuri, ka ce ko da Allah ku buɗe min ƙofa. Suka buɗe masa ƙofa, idan kissa ta zama gaskiya, suka buɗe masa ƙofa ya fita. Ya ce to nan gaban gana suka kama mu, ka zo ka yi sallama mu baka izini sai ka shigo ka kama mu. Za su kamu? Hudumin matakin da Allah ya shirya akan kama mai zina, Eh, ai lokacin ba kimara ai ko? Allah sai su idan namiji shiga ɗaki da mace suka kulle ƙofa, bai kai shaidan da zaka bayar ka ce suna zina ba. An sun tubi kaya suna kan gado, bai kai shaidan da zaka bayar ka ce suna zina ba. An kango su a rungume da juna, bai kai shaidan da zaka ce suna zina ba, saboda kare mutuncin musulmi. Sai ka gan su a haɗe, haɗuwa ta kwanciyar aure. In ka gan su a haɗe, yanzu kai ka gani, kuma ganin ka kai ɗaya bai isa ba. An ce sai ka je ka nemo mutum na biyu, zo ka gani, leƙa ka gani, shi ma ya gani, shi ma ya gani, suna haɗe. Sannan ya zai nemo mutum na uku, shi ma ya zo ya gani, ya isa? Sai ya nemo na huɗu, ya zo shi ma ya gani. To su huɗu nan duk sun gani, to sannan fa za su ba da shaidan cewa wane da wance sun yi zina. Amma don Allah yau ya ake yi? Yaushe aka taba kama mutum a wannan siffa ɗin? Ɗaya daga cikin sun ya ce ni na gansu a kwance, to duk sai an yi masauran bulala, duk sai musu bulala, saboda kare mutuncin musulmi. Addinin musulunci yana son mu rayu muna da mutunci. Kowane musulmi akan musulmi, manzo Allah ke cewa yana da kariya guda uku: kariya ta mutuncinsa, kariya ta jininsa, kariya ta dukiyarsa. Kowane musulmi, annabi ya ce kullul musulmi alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Dole ne in kare maka mutuncinka na jininka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya mutu ya koma ga Allah, ba a same shi da zubar da jinin musulmi ko ya yake ba, to wannan ya samu wata ɗaukaka a gurin Allah. A tsaye da kai a gaban Allah a ce baka yi sanadiyar zubar da jinin musulmi ba ko ta yankan farce, sai a ce ma congratulation, ka samu ɗaukaka gurin Allah. Ba a wasa da lafiyar musulmi, ballantana a ce kai sanadiyar salwantar rayuwar shi. Dole ne a kula da mutuncinsa. Bahaushe yana cewa mutunci madara ne ko? Idan ka zubar mu da mutum mutunci, ta yi ka gama da shi ai, fanko ake ganin sa ai. To kar ka yadda ka zubar masa da mutunci. Na uku shine kar ka yadda ka cuce shi, ka ci dukiyarsa da zalunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya ci dukiyar ɗan uwansa musulmi da zalunci, to shi da aljanna Allah ya raba musu hanya, ba shi ba aljanna. Don ka san musulmi babban mutum ne, musulmi abu ne mai tsada a gurin Allah. An san musulmi suna saba ma Allah, amma ba a yadda kuma ka zama sanadiyar zubar da mutuncin musulmi ba, ba a yadda ba. Haka ake yi idan an kama, kamar a ce ma'aikaci ya ci kuɗin gwamnati, a zo a manna masa wani allo a gaban shi, a ɗauka a kyamara a nuna ma duniya, a buga a jarida. Wannan haramun ne a musulunci, haramun ne. Lokacin da ya je ɗebi kuɗin gwamnatin nan, ai a ɓoye ya ɗiba ne, ko a gaban jama'a ya ɗiba? A ɓoye ya ɗiba, asirinsa ne ya tonu. Jama'a yana da iyaye, yana da iyalai, yana da mutunci a gari, yana da mutunci a unguwa, yana da mutunci a cikin al'ummarsa. Haka ne? To a masa hukunci yadda ya ɗauka a ɓoye, a masa hukunci a me? A ɓoye. Kai shugaban hukuma EFCC kuke da ita, ICPC, DSS, 'yan sanda, sojoji ne, duk wanda yake da haƙƙin ya bincike shi, shari'a ta yadda a tsare shi, a bincike shi, a karɓe abin da ya kasata. Yasa aka ce ko hannu kada a yanke mara. An yanke masa hannu, an tona masa asiri. A gan shi ya dawo daga ofis ba hannu, za a gane ko za a gane ba? An tona masa asiri. Amma ɓarawon da ya sata a bainar jama'a kama shi, kowa da kowa ya gani, to wannan a yanke masa hannu, dama an gani, ana gani. Amma ba a yadda a yanke ma wanda ya saci dukiya wanda aka ɗaura shi a kai amana, yana da mutunci a cikin jama'a. Yau sai aka ba shi yasa yau ake ganin kowa ɓarawo ba ne? Eh, shi sa ake ganin kowa ɓarawo ne. Wani sai ce maka duk ma'aikatan gwamnati ɓarayi ne. Ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Eh, ya yi ƙarya. An taɓa haɗa mutane gaba ɗaya ce ba na kirki? To wannan abun yake jawo haka ne. Kuma ana ƙara nuna ma mutane su yi. Mutum ya ɗebi kuɗin da ba nasa ba na gwamnati, an bayyana shi a gaban jama'a, kuma an gara ƙarshe ba abin da aka mara. An rage matsala ko an ƙara? An ƙara. Wani shi ma sai ya gani mai raunin zuciya ya ce, a sha kashe ma mu raba ake, ko da an kama kama, in ka je kai wata a gidan yari, in ka fito ka basu abin da ka basu, kai ma ka tsira da abin da ka tsira. Saboda haka jama'a, mutunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Tona sirrin mutum yana da matuƙar illa. Akwai mutum da shi in bai tona sirrin wani ba, bai ji daɗi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk mutumin da yake sarar tona asirin musulmi, to insha Allahu ba zai ɗauki lokaci ba sai Allah tona masa asiri. An ba a samu daga waje ba, a cikin gidansa za a tona masa asiri fita waje. Ina ka fi son rufin asiri, ba gidanka ba? To daga cikin gidan za a tona mutum asiri, saboda shi burinsa shine kullum ya tona asiri. Shi sa musulunci ya hana yada labarin da baka tabbatar ba. Duk abin da baka tabbatar ba, karka yadda ka daga murya a kai kana yayata labarin da baka sani ba. Sirri na takwas, a sirri na biyar shine sirrin rayuwa. Rayuwa tana buƙatar sirri. Kana tattali, ba ko ina za ka fito kana faɗa ba. Abu guda biyu a rayuwa suna cutar da mutane. Idan kana tattalinka, Allah ya hore maka kuɗi, ka je ka sai fuloti misali a wani guri, kana niyan za ka yi gini, to ba kowa za ka gaya wa ba, sai wanda kake tsammanin zai maka farin ciki, zai maka farin ciki. Amma ka kiyayi mai sharri hasidin ila hasada. Wani in ya san ka mallaki wani abu, shi ba yi da shi, ko shi yana da shi, yana ganin kai bai kamata ka samu ba, to wani sai inda ƙarfin sai kare. In yana da guban ido, to ya tsaya da abin mai sauƙi. Idan mugu ne, yana iya ɗaukan sunanka ya zai maka asiri. Ginin da ba za ka yi ba kenan, tsaron da fulotin ma sai ka sayar. Kuna ganewa? Abu na shida shine ka dinga bin rayuwa mataki-mataki, ba lokaci da yake tashi ba. Malamai suka ce ka duba jariri, lokaci da yake tashi? Eh, ba lokaci da yake tashi ba. Saboda kan ka fara samu, to ba lokaci da za ka nuna ma jama'a ka fara samu ba. Abinda matasan yau suke kenan, kana ɗan samu Mutane ba san kana samu ba, to ka fara da ƙaramin abu. Kana zuwa kana buɗe shagonka, kana hawa goyin, ana kawo ka kana budewa, ba wanda ya san kana samu. Yanzu kana ka sai abin hawa naka na kanka, me ya kamata ka fara saya? Sai ka sayi keke. In ka sayi keken ma akwai wanda za su ma hasada ko babu? Ya wata yanzu ya daina kashe kuɗin goyin, ya sayi keke, ba sayan fetur. Ka tuka, ka tuka, ka tuka, ka tuka kwana biyu, to wayannan ka share su, ka zauna da su lafiya, ba abin da ya same ka. To sai ka sai da keken, sai ka siyo mashin tsoho ko sabo. Ashe kun san karatu, ganganci kuke kawai. Sai ka sayi tsohon mashin, a ce ai wani ya sayi mashin. In ka zo ka buga, ka buga, ka buga, ita shi, ka ce da Allah ka tura mu. Da ce ab aikin banza, ashe wahala ce ma. To har ka zo kana bugawa da kansa yana tashi. To nan ma ba akwai masu maka sadafa, a raka a raka kaɗan, to su ma sai ga jingine su. Ya ce ai ba mamaki yanzu tunda yana ɗan samu don ya sami tsohon mashin, ai ba wani abu ne ai ya sayi mashin, ai akwala ne. Ana nan ana sai ka lokaci sabo, to nan ma fa sai ka raka da wasu fa, da addu'a da komai, ka tsallake wannan group din, baka samu wanda ya maka asiri ba, to sai mashin ne ya zauna lafiya. In ba ka mashin din ma ba zai zauna lafiya ba. Haka ake yi har ka zo ka kai ga mota, akwalar mota, wata na ganka da kaya ka daɗe a gidan bakanike, ka fito da kyar. Amma matasan yau ba su san rayuwa ka ake mata ba. Yaro yana fara samu, ni zai fara cewa na sai filoti, na fara ginin gida. Haka ne zai je ɗauko mashin. Matashin yau yana iya sayan mota ma ya ba da rabin kuɗi a bishi rabi, ko ba kwa yi? Ina matasa? Saboda garaje, saboda garaje. Ka je ka ɗauko waya ta 250,000, maganan waya ta haka ya je wallahi talla wani ta shiga wannan ranar ita gidan boka, to Nokia ma sai fi ƙarfinka wallahi tallahi. Ga shi ga ku da ƙarancin addu'o'i na tsari. To rayuwa ana binta a hankali ne, ana binta a hankali. Sai aka waye gari yanzu wanda ba musulmi ba ya fi mu bin wannan matakin rayuwar. Yanzu Ibo za ka samu yana hawa tsohuwar mota, amma jarinsa ya fi na bahaushin da ke hawa sabon Mercedes. Eh? Ana bin abu hankali, bai fi ƙarfin ya ci abinci mai arha ba, baya garajin ya tara iyali. Amma yanzu kai kaje ka ɗauko mota baka cika musu kuɗi ba, kuma ka gano wata yarinya kuma ka aika a tambayo. Allah shirya da mu. Akwai sirri na bakwai, shine sirri na addu'a. Ita kanta addu'a tana buƙatar sirri. Akwai masu maka hasada a addu'a. Kwanaki mun yi magana kai aiko, ka ɗaga hannu kana addu'a, to ana son ka ɓoye, mutane kawai su ga bakin gare na motsi. Amma an ba haka ba, wani sai ya maka bakin ciki. Misali yanzu ce, ya Ubangiji Allah, ka sa duk mutanen Abuja nan in fi su imani. Allah sa duk mutanen Abuja nan in fi su lafiya. Allah sa duk mutanen Abuja nan in fi su kuɗi. Allah sa duk mutanen Abuja nan an fi su zaman lafiya. Kafin kare wani sai ya ce wai ma, ko ba aka ba ne? Ka ji shi wai ma.
Kai na roƙa ko Allah? Amma an yi hasada ko ba yi ba? To saboda haka jama'a ku kiyaye sirri, wajibi ne kowa ya zama yana da sirri. Ba komai naka kowa da kowa zai sani ba. Akwai abin da ya kamata wasu tsiraru su sani ko cikin dangin ne, ba kowa da kowa ya kamata ya sani ba. Kuma kai duk mutumin da ya ce maka wannan abu sirri na ne, to ka kwana da sanin cewa ba za ka yi maganansa da wani ba. Idan kuma aka zaɓe ku aka ce ga kunan ku tattauna akan wani al'amari na unguwa ko na gari ko na masallaci ko na makaranta, ku ne 'yan kwamiti, ku aka amince da ku ku rinka tattauna sirrin makarantar ko masallacin, to kar a ji wani wanda ba ku ba a ji sirrin masallacin a bakinsa, ko sirrin makarantar a bakinsa, ko sirrin unguwar a bakinsa. Saboda haka yan uwa, musan yadda ake riƙe sirri. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon kiyaye sirri, ya ba mu ikon riƙe amana ta sirrin da aka gaya mana. Duk wanda ya dube mu ya ce mana ga amana na sirri, to Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mana bakinmu, ya hana mu bayyana sirrinsa ga wani. Shi ne Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wata magana ga wasu daga cikin matansa, wato ita ce sayyida Hafsa, falamma nabba'at bihi, sannan ta ba mu Aisha labari, wa azharahu Allahu alaihi, Allah kuma sai bayyana masa sirrin kafa da kace da matarka Hafsa ka ta gaya ma kowa, ta gaya ma aminiyarta Aisha. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Kun ga kyan hankali irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba fitowa yana fada yana zage-zage ba. Kaji amda Allah ce arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Cikin rarrashi maganar. Misalin ya ce ya Hafsa, maganar da na ga miki wani kake ga ma kowa kuma ya ta fita cikin sauƙi, ba cikin tashin hankali ba. In kai ne ya za a yi? Sai ka fara bugu mako, sai ka fara zagi, sai ka fara nuna cewa ba a da hankali. Ke wace irin shashasha ce, ke wace irin gida huma ce, haka za ga mutum yana yi yana ga iyalinsa, ke wace irin gida huma ce, ke wace irin bagidajiya ce, ke wace irin shashasha ce. Kai Allah ka ba mu halaye masu kyau. Akwai masu yi matansu haka ba, akan abu kaɗan, ke wace irin shashasha ce, ke wace irin gidahuma ce, ke wace irin bagidajiya ce, banza. Inna lillahi. Allah kare mu, Allah kare mu cin mutuncin mu ne ba kyau. Wa innaka lala khuluqin azim. An baje mana kolin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu yi koyi da shi ne, amma ka zama baka koyi da shi. Wani mutum ya samu Annabi sai zama yana riƙe da yaro, yana masa wasa, yana buɗe harshensa haka, in yaron kamar zai kama sai Annabi sai ya dariya, yaron ma ya dariya, yana faranta mishi rai. Annan mutum ya ce amma kin Allah shi kai ma kana wasa da yara? Da yake shi abu san gamdari na ne. Kai ma kana wasa da yara? Wannan da kawai da kai. Mutum ya sake ce an nina da yara 10, amma ni ba na ɗaukan yaro masa wasa. Ya ƙara magana da mazalaci da kike son ce maka idan Allah bai sa maka imani ba, bai sa maka tausayi ba, dan cikin kama baka iya ɗaukan su ka tausaya mishi ba, ina kuma ga dan wani. Akwai mutum da tun da ya fito gida da safe bai da aiki sai fada da raina hankalin mutane. Wannan bai da hankali, wancan bai san abin da yake ba, wancan kaza, ba dan masani sai shi. Wannan ba dabi'a bace ta musulmi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ba mu ikon koyi. Falamma nabba'aha bihi qalat man anbaka hada. Da ya faɗa wannan magana ta ce ya makin Allah wa baka labari. Ita tsammanin ta waye? Aisha ce.
Ta ba ta labari, ta ba shi labari. Sai ce kala nabba'aniyal alimul khabir, Allah ne ba ni labari. Kun san ba wanda lati tsammanin ta ba shi labari sai Aisha ko? To kaga ashe Aisha bai ta faɗa ba, Allah ne ba shi labari daga sama domin ya musu faɗa, ya musu gargaɗi, su san cewa sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abun bayyanawa ba ne. Ba a bayyana sirrin shugaba, mace ba ta bayyana sirrin miji akan samu ko rashi. Ana sakayawa, ta kira iyayenta, ta kira 'yan uwanta, ta gaya musu mijinta ya gaza, suna cikin bala'i, suna cikin kaza. Tona asirin gida wannan ba ɗabi'a bace ta mace na gari. Mace ta gari takan rufa mijinta asiri. Mace ta gari in ta samu saɓani da mijinta, ba matsalar gaba gaba ɗaya take faɗa ba, za ta faɗi muhimman abubuwan da za su jawo a waro da matsalar ne. Haka shi ma namiji na gari in ya samu matsala da matar shi, ba gaba ɗaya zai faɗa ba da za a ji haushinta, a'a, zai faɗi a hammun nukat da zai sa a gano bakin zaren a warware matsalar. Ina kuma ga mutumin da ƙari ma yake yi, ya yi ƙari. Kaga wannan annabi ya kira shi da suna mene? Munafiki. Ka samu saɓani da matarka, an za ana mai da magana, tunda ba za ta yi musu da kai ba, sai ka ƙara ɗora mata laifin da ba ta yi ba. To sunanka a gurin Allah munafiki. Allah ka tsare mu. In ta tuba.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Allah ya ce in ta tuba ilallahi, lallai ne ku yi gaggawa ku tuba ga Allah. Tona sirrin Annabi sallallahu wasallama ba ƙarami ba babba, ba ƙaramin haɗari ba ne. Lallai ne ku yi gaggawa ku tuba. Faƙar sagat kuma, lallai zukatanku sun samu illa, kun aikata abin da ba daidai ba. Lallai ne ku yi gaggawa ku tuba, ya ke Hafsa da Aisha, ko kuma ke Hafsa da kika bayyana wannan magana, da kuma duk wata wanda za ta yi irin wannan daga cikin matansa, Allah ce su yi gaggawa su tuba. Wa in tazahara alai, idan kuka ci gaba bata masa rai, kuna bayyana sirrinsa, to ku kwana da sani za a muku taron dangi. Kun taɓa jin taron dangi irin wannan? Aka ce fa inna Allaha maulahu. Na farko dai Allah zai taimake shi. Wa Jibrilu, Allah wannan mata sun ga taron dangi. Ai wa Jibrilu, malaika Jibrilu shi ma zai kawo nasa gudunmawan. Wa salihul mu'minina, da duk wani mumini na gari ya ji labarin kuna ɓata ma annabi rai, to lallai za ku sha ba daɗi. Wal mala'ikatu, da dukkan mala'iku, ba da zalika zahir, duk sai sun muku taron dangi. Duba matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A san mace da ke ganin miji Daban da yadda wanda ba mace ba, ba matarsa ba. Amma girman su za a gani da girman shugabancinsa. Amma duk inda mata aure take, yadda take ganin mijinta ba kamar yadda mutanen waje suke ganinsa ba ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam dan samu dan saɓani da Aisha, sai kira babanta Abubakar Siddiq, ya ce mun samu dan saɓani da Aisha, zo ka sasanta mu mana. Ina Bakar zai zauna, an zala ce da Aisha, to yanzu ke za ki fara magana ko ni? Sai ce a kai za ka fara, amma ka faɗi gaskiya. To kaga ita a gurinta da wa take facewa ya faɗi gaskiya? Mijinta. To ashe babanta kuma ya ji abin gingirin gan annabin Allah ne zaki ce faɗi gaskiya, da ya ɗaga hannu ya tsinka mata mari. Annabi ce a'a, ni ba na kira ka duka min mata ba ne, na kira ka kasi abin da ke tsakaninmu ne ka sa su damu, an wanne ya kawo ka tashi ka tafi abinka. Shi ya dube shi ne a matsayin annabin Allah, ita kuma ta dube shi ne a matsayin mijinta. To haka tsakanin mace da miji yake. Wata rana Imamu Shafi'i ya shirya, ya yi ado, ya haɗu, zai fito don karatu. Sai ga matar tana masa wasa, tana masa dariya. Sai ce ke yanzu na fita majalisi fa in girmama ne yake akar wakallahu, akar wakallahu, akar wakallahu, amma ke ba ke ganin girma na? Ta fashe da dariya. Sai ce ai su kana fita musu ne da siffa ta kurjini, matarka kuma sai ka cire duk siffar kurjinin, ita kuma za ta ganka. To barazana mai za ka mata? Saboda haka ka karɓi kowa da matsayinsa. Matarka an kace za ka tsare mata gida ma, to ai shirme kake yi. Shi sa yake mamakin namijin da yake tsare matarsa gida, me yana haka ba da sani ba. Yanda ke ganin jaririn ta dan shekara 4 tana mishi wanka, haka take ganin ka. To wani kurjini ya kamata? Amma sai ka sa kaya tukuna ka kama wani muzurai. Shi sa kana mace muzurai, wata ma dariya take yi, ko ba ka ba ne? Wata maki mai da abokin wasan ki ko? Ah, to ba abokin ne. Me sunan mace a musulunci? Sahiba. Sahiba shine abokiya, kuma abokiyar ma ta wasa. Abokiyar ta wasa. Ai ba ka da abin da za ka mata ka kwarjini, babu shi, babu shi. Sarki ne kai, general ne kai, babban malami ne kai, liman ne kai, Alaramma ne, ladan ne, wanda kwarjini na mata? Sai da kan wasu kwarjini a zube har ƙasa ana gaishe ka, gyara kin gyara zakin, ana gyara maka riga. Eh, shi ne shiga gida sai ya cire rigan gaba ɗaya ma, sannan ka gan shi a yanda halittarsa take. Saboda haka ka ce za ka mace barazana ma ba ta so ba, ka rarrashe ta ku zauna lafiya kawai. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Allah madaukake ce asa rabbuhu in tallaka kunna, idan kuka ci gaba da tada masa hankali, da sannu Allah ne sa ya sake ku, kuma Allah an yi baddilahu azwajan khairan min kunna, sai ba shi matan da suka fi ku alheri. Kuma ku duba wani abin sha'awa, sai aka bari siffofin matan kuma su ɗin kuma, don a nuna masu cewa su ɗin matan alheri ne. Kuna ganewa? Siffofin da aka kawo su ne siffofin matan nasa. Ma'anan ana nufin cewa ku gyara, ba haka ya kamata ku yi ba. Saboda matan da aka kawo siffan duk matan Annabi haka suke. Muslimatin, ba kafira a cikinsu. Mu'minatin, ba wanda ba mu'mina ba a cikinsu. Qanitatin, masu da'a, ba mara da'a a cikinsu. Ta'ibatin, masu tuba ga Allah, kullum suna cikin ibada suna tuba. Abidatin, masu yawan ibada, ko ya san matan Annabi da yawan ibada. Sa'ihatin, masu azumi, ko ya san su da azumi.
Sayyibatin, akwai zawarawa, wa abkara, akwai 'yan mata. Ma'anan kuɗin ne dai ko? Ma'anan su ɗin ne dai matan, to su gyara. Kaga ba a kushe su ba, ana kiran dai akan su gyara ne, sun cancanta su zama matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma sun yi abin da ba shi kamata a ce suna yi ba, to su gyara. Da Allah maɗauki ƙara musu daraja, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukaka mu da musulunci, ya ƙara ɗaukaka musulunci da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.